Gidan Yari, Babi na 58. Bismillahirrahmanirrahim. Na yi baƙin cikin sanin da ka yi mata, na maka rantsuwa da wanda ya busa min numfashi, ka ƙara koda mafarkinta ne sai na ƙwaƙulo maka ido na soye na baka ka cinye, shege mai zalama. Kallo ya bi mutane da kallo ya juya ya fice a gidan baki ɗaya. Mai gadi kam sif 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 ya fice, da kansa ya kori kansa aiki a gidan BS, don ya san idan har ya yarda BS ya wartsake daga rikitar da ya shiga, sai ya wulaƙanta shi fiye da tunaninsa, don kuwa a yana bin sa sau da ƙafar nan ma yaya aka ƙare, balle yau ya buɗe ƙofa an shigo har gida an ci ubansa. Abdul da ya koma motarsa sai da ya ciro tishu ya goge gefen hannunsa da ya yi masa mugun yago, wanda ya saka jini fitowa. Tsaki ya ja yana kallon yadda ya yaga masa rigar jikinsa, ya taɓe baki a fili ya ce, "Mai faɗa irin na mata." Tada motar ya yi ya nufi cikin gari, don ba shi da niyyar komawa gidan nasa a irin wannan lokacin. Hafsat kam tuni ta wuni cikin zulumi da tunani. Daga baya ta baiwa kanta haƙuri ta nemi gado ta miƙe don wani irin barci ke damun idanuwanta. A kwana biyun nan da Na'ima ta yi kwata-kwata ba ta samu fuskar Abdul ba, idan ba lokacin cin abinci ne ya yi ba ma sam ba ta ganinsa. Ko wajen cin abincin sai ta yi ɗagowa 10 sam ba ta tsinci idanuwansa a kanta ba, kamar yadda ya saba binta da kallon nan mai saka ta jin wani irin shauƙi. Ba wani cin abincin take ba, ɗan ga ta gabanta, hasali ma ita ba ta sha'awar cinsa har a gama. Sam ba ya ce mata ta ci ko ya dame ta da murmushi, ba ya taɓa jikinta ko ya rako ta ya rungume ta a jikinsa. Ita kam ta rasa gane kanta, ba za ta ɓoye ba tana missing ɗin hakan. Tana jin sa da matarsa suna magana a hankali, har ma ta ji suna dariya. Ba wani abu tsakaninta da kishiyarta, ba sa faɗa sam, ba sa yade-yaden magana. Amma kuma ba sa shiga harkar juna. Idan sun zauna cin abinci, za su gaishe da juna a gaisuwa mai gajarta, ba wani da ke shiga harkar wani. Idan ɗaya na magana da miji ba mai tankawa, ba ruwansu da junansu, ba su ma shiga sabgar juna balle idan wata ba lafiya su yi wa juna ya jiki, ko idan abin daɗi ya samu a yi maka murna ko na jaje a yi maka jaje. Wani kishi suke na shiru wanda kowacce a zuciyarta kaɗai ta san irin abin da take ji kan 'yar uwarta. Suna ciki da cin abinci a yau da ta kama aikin Hafsat, Hafsat da ta fi kusa da Abdul. Tunda ta shigo yau ɗin ma da wani zumbulelen hijab har ƙasa a jikinta, ta samu waje ta zauna. Bayan gaisuwar nan ba abin da ya haɗa ta da su duka, mai tsayi ko mai zurfi. A lokacin ta lura da ciwon da ke hannunsa, wanda ya kama da an yayyage shi sosai ɗin nan, don kuwa sosai wajen yana da girma. A ranta ta afka duniyar tunanin me ya same shi, me ke damunsa, a ina ya ji ciwo haka. Sai da ya gama cin abincin ya kalle su baki ɗaya. A hankali ya ce, "Hafsat." Ɗago da kanta ta yi da sauri ta sauke idanuwanta a cikin nasa, wanda ta ga ya yi saurin kawar da duban tsakiyar idon da ya yi mata na 'yan sakanni. A hankali ya ce, "Tafiyar yau ne da yamma, zan yi kwana 2 ne. Na'ima, tafiya ta taso min ɗazun da safe." Hafsat ta tsira masa ido sosai, sam ba gaskiya a kan leɓensa haka ma furucinsa. Lokaci ɗaya ta ji ta muzanta. Duk irin sanyin AC'n da ke ɗakin sai ta ji ta fara haɗa gumi. Gaba ɗaya lamarin yana sukar natsuwarta. A hankali ta yi murmushi tana kallonsa, murmushi irin mai fitar da sauti sannan ta ce, "Eh, ai ka ce daga mun gama cin abinci za ku tafi, jiya da kai kirana da daddare. Shi ya sa nake son mu yi sallama na koma, kaina ke ɗan yi min ciwo my amour." Daga shi har Na'ima kallo suka bi ta da shi, shi yana kallon mamakin gilla masa ƙaryar wai ya yi kiranta jiya, da irin yadda ta nuna halin ko-in-kular da ta nuna na zai yi tafiya a irin wannan lokacin da yake ranar aikinta, kenan ita ko a kwalar rigarta ko? Yana so ta gane kurenta na yi masa sunan wani ƙato ya hura ta, sai dai yana ganin kamar ya yi hakan da wuri, don sam ba soyayyarsa a zuciyarta, balle har hakan ya hana ta sukuni. Ita kuwa tana duban sa da mamakin yaya aka yi tun jiya ya sanar da ita yana da tafiya bayan ba aikinta ba ne. Wani faɗuwar gaba ne ta ji ya ziyarce ta da tsoro, tashin hankali wanda ba a saka masa rana. Kar dai a je wannan ita ce wacce ta sace wa mijinta zuciya. A hankali ta katse Maganarta tana dubansa ƙasa-ƙasa, irin duban nan na ƙasan ido, kafin ta miƙe cikin natsuwa ta zagaya kusa da shi. Rankwafawa ta yi a hankali inda ƙamshin turarenta ya shiga hancinsa, ƙamshi mai saka natsuwar zuciya. Ita kanta nata idanuwan ta lumshe jin nasa ƙamshin ya raja'a ya cika mata zuciya. A hankali ta manna masa kiss a kuncinsa, ta rage murya sosai da sosai ta ce, "Allah ya tsare." Tana gamawa ta miƙe ta tafi. Har ta fice a falon nasa da kallo suke binta su duka, kafin a hankali ya mayar da dubansa wajen Na'ima. Gaba ɗaya fuskarta ta canza yanayi, yanayi na ɓacin rai da tashin hankali, da wani kallo irin na ka ci amanata. Miƙewa ya yi da tishu a hannunsa ya fice a wajen, ba tare da ya furta kalma ɗaya ba. Yana shiga ɗakinsa ya je ya shiga canza kayan jikinsa. Ya zo daidai ɓalle maɓallin ya rintse idanuwansa da sauri, don kuwa zafin kiss ɗinta da ƙararsa ne ya daki kunnayensa. Lokaci ɗaya kuma ya buɗe idanuwan nasa, sun kaɗe tamkar ba nasa ba. Yana jin lamarinta da dukkan ƙarfin jikinsa da tunaninsa, yana jin duk wani abin da ya shafe ta a gangar jikinsa. Bai san yaya aka yi ya yi sake har haka ta same shi ba. Yana kallon ina? Don me ya yarda har irin wannan abin ke ƙoƙarin cin ƙarfinsa? Ya sani ita ce ta farkon da ta yi masa musu, ta farko da ta yi masa tsayayya, ta farko da ta yi masa faɗa, ta farko da ta fashe da kuka don abin da ya shafe shi, shi ba wani ba, ta farko da ta tsaya kai da fata take nuna masa hanya. Mahaifinta ne na farko da ya dube shi ba tare da ya san shi ba, na farko da ke dubansa da tarin dukiyar tasa da taƙamarsa ba ruwansa ya saka shi a hanya mai ɓullewa da wani ɗar ko tsoron kar ya suɓuce masa, tun ma kafin ya zama surukinsa. Tabbas ta taka muhimmiya a rayuwarsa, ta girgiza tunaninsa, amma kuma shi kansa ya yi mugun saken da ta cin masa a lokacin da bai shirya ba. Wai shi Maman Malam za ta nuna bai isa ba, ba za ta nuna ta damu da shi ba, kenan ba zai taɓa samun matsayi a zuciyarta ba, duk kuwa da irin yadda yake ƙoƙarin yi mata biyayya a buƙatunta, shi ke bin ta ba ita ke bin sa ba. Ashe haka ne, idan kai ke son mutum dole kai za ka rinƙa bin sa duk abin da ya yi niyya, ba laifi ta je ɗin. Ya ƙarashe yana mai ɗaukar wayarsa da makullin motarsa. Fitowa ya yi ya fice a ɗakin ba tare da ya rufe ba, ya yi gaba abinsa. A motarsa ya shiga ya kama hanyar tuƙi, bai ɗauko komai ba sai katinsa na banki, sai takardunsa na zuba mai a station. A irin lokacin nan ya shiga tuƙinsa, ya ɗauki hanya mai tsayi don niyyarsa zai yada zango a garin Maraɗi, garin da yake son buɗe reshe na kamfaninsa mai matatar mai. Ya wuni cir yana tuƙi da kansa, don kwata-kwata ba ya jin daɗin yanayin da yake ciki. Yakan yi murmushi ya girgiza kansa, don bai taɓa tunanin zai kamu irin wannan kamuwar haka ba, sai dai ya tabbata ba wani abin da zai ba shi wahalar da ta fi wacce ya sha na tsayin rayuwarsa. Ya ga rayuwar da ba ya tunanin da mace ta ƙi shi zai mutu, tunda har yanzu zuciyarsa ke harbawa yadda ya kamata, ba ya tunanin soyayyar mace zai tsayar da ita, sai dai idan lokacinsa ne ya yi. Yana zuwa hotel ya sauka. Wanka ya yi ya ɗauro alwala ya gabatar da sallar shafa'i da wuturi, sannan ya zauna bakin gadon ɗakin, hannayensa ya saka saman kansa, yana ɗan yin gaba da baya da hannun nasa. Miƙewa ya kuma yi ya ɗauki jakar goyon da ya zo da ita, ya zuge zip ɗin jiki. Takardu ya shiga fitarwa sannan ya ciro laptop, wani ɗan ƙarami ya buɗe ya kunna shi. Da WiFi ɗin hotel ɗin ya shiga intanet, sai da ya gama aikin da zai yi, sannan ya shiga tarin saƙonnin da ake turo masa, wanda ba kowa ba ne sai mahaifinsa. Duk saƙonnin maganganu ne na rayuwar yau da kullum, baki ɗaya nasiha ne na zamantakewar rayuwa. Ajiyar zuciya ya sauke, bai kashe laptop ɗin ba, ya samu waje ya kwanta, ya lumshe idanuwansa. Wani irin yar ya ji tun daga ƙwaƙwalwarsa har zuwa ɗan yatsansa.
Sakamakon tuno irin zazzafan kiss ɗin da ta manna masa a lokacin da ta miƙe don ficewa a ɗakin. Da sauri ya kama filon da ke gefensa ya rungume shi sosai a jikinsa. A hankali ya fara tunanin, yanzu da yana gida da tabbas a irin wannan lokacin tana cikin ɗakinsa, ko da kuwa bai yi yunƙurin zuwa duniya mai nisa da ita ba, da ya taɓa ta harshenta na cikin bakinsa, yana baiwa lokaci muhimmanci ta hanyar suɗe su. Idanuwansa ya buɗe da suke ƙara yi masa nauyi. Lokaci ɗaya ya miƙe ya zauna yana kallon wayarsa da ke ajiye a gefe.
Hannunsa ya miƙe ya ɗauko yana kallon message ɗin da ya samu duk daga Na'ima ne. Message ne da suka ƙunshi kalaman yabo, addu'a, fatan alkhairi, sai zafafan kalaman soyayya a ciki. Idanuwansa ya lumshe ya jinginar da jikinsa jikin gadon. Sai a wannan lokacin ya fara ɗan bambance tsakanin rayuwar da ya gani da irin ƙarfin da gurguzar soyayya. Ba ya so ta so shi don tana tausaya masa ko don dole. Ba ya so ta yi masa son jeka-na-yi-ka. Da a ce za ta iya gane menene farin cikinsa ta ba shi, da kau ya huta. A hankali ya buɗe idanuwan nasa ya shiga wajen message. Bai taɓa ba ta response a kan irin kalamanta ba. Tabbas ya yarda da yau ta cancanci amsa. Cikin natsuwa ya rubuta amsa kamar haka: "Ki huta lafiya matar Abdul, I miss you." Tura message ɗin ya yi sannan ya kuma lumshe idanuwansa. Ji yake zuciyarsa na yi masa wani irin mugun nauyi. Me yasa, me yasa? Hafsa, me na rasa? Me na rasa na namiji? Wata zuciyar ta ce da shi ko bata gane yarenka na abin da ke damun zuciyarka da ita ba ne. Idanuwansa ya lumshe ya kuma buɗewa. Eh, lalle ban furta mata ba. Ya baiwa kansa amsa a fili. Sai kuma ya kuma cewa, amma ban taɓa furta wa kowa ba. Hasali ma yanayina ya cancanci nuna mata me nake ciki. Ware idanuwansa ya yi sosai yana jin ba zai iya rintsawa ba. Me take ciki? Yaya jikinta? Ko ta daina jin abin da ke damunta? Wasa-wasa sai da ya miƙe don ɗaukar laptop ɗinsa sai ya ga har kusan ƙarfe 2n dare. Ɗaukowa ya zauna yana jin ƙirjinsa na yi masa zafi. Buɗe wajen message ya yi ya kuma karantawa a tsanake. Kansa ya girgiza kafin ya rubuta message kamar haka: Na yi nesa da ita ko zan samu sauƙin halin da nake ciki a kanta. Sai dai na kasa samun hakan sai ma cushewar tunani da nata da ya same ni. Shin akwai ayar da za ta cire min abin da nake ji ne na lazimta? Turawa ya kafin ya rufe laptop ɗin baki ɗaya ya koma ya kwanta. Ya ci gaba da yabon nata. Ɓangaren Hafsat ma wuni tai tana al'amuranta kamar yadda ta saba. Kuma daga girkinta gyaran ɓangarenta, ɗan zagaye tsakar falonta don jikinta ya sake domin sam ba ta wani jin daɗin jikinsa sosai. Sai da ta gama cin kayan kwaɗayinta son ranta ta je ta yi wanka hankali kwance. Ta fito ta kwanta domin a hali na rashin sallah take. A lokacin da ta rufe idanuwanta kamar an hasko mata hotonsa, sai kuwa ta yi saurin buɗewa. Lokaci ɗaya abin da ke damunta ya shiga bijiro mata. Abinka da mace. Sai kawai Hafsat ta janyo hijabinta da kyau ta rufe kanta ta fashe da kuka. Kuka take hankali kwance tana rerawa. Gani take zuciyarta ba ta yi mata adalci ba. Shin auren cushe ya taɓa yi daraja ne? Lallai da aka ce mata so bai san ciwon kansa ba. Mugun ɗan shishshigi ne da saka bawa a uku. Ba ta yarda ba sai yanzu da ya miƙe ya shiri-shiri ya lulluƙa ta a ƙasa, sannan ya bi ta a guje ya danne ta. Don me yake wulaƙanta ni? Don me yake da son kansa da yawa? Take tambayar kanta da kanta. Tafiya. Bai tashi tafiyar ba sai da ranar girkina ta zagayo, bayan ya kwana 2 cir yana min fushin da ban san laifin da na aikata ba. Abdul ni ko? Ni. Tamkar wata sabon kamu ta girgiza kanta ta ce, a kanka Malam ya taɓa ɗaga hannunsa a kaina. To masu saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.